Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدي منهم فقد جاءكم بينة من ربكم هدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. Ubangiji ya ce ya yankewa su larabawa hujja, kuma ya yankewa ma duk duniya gaba ɗaya hujja. Aw taqulu, kuma yana yiwuwa ku ce law anna unzila alaina alkitabu, da mu larabawa ne aka saukar mana da littafi da bakinmu, lakunna ahade minhum, da mun fi yahud da nasara shiriya. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum hudan wa rahma. Shikenan magana ta kare, ga alqur'ani ya zo nan a bayyane da bakinku da larabcinku, kuma ga shiriya ga bayani ga kuma jin kai, wato hudan wa rahma. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum hudan wa rahma faman azlamu mimman kazzaba bi ayati llahi wa sadafa anha. Bayan wannan kam in fa kuka ƙaryata to shikenan ba ku da hujja sai ƙaryatawa din, in kuma kuka ƙaryata to ba za a samu azzalimin da yafi ku ba. Faman azlamu, wani azzalimi ne yafi mimman kazzaba bi ayati llahi, wani azzalimi ne yafi mutumin da aka karanta masa ayoyin Allah aka yi masa bayani filla filla sai ya ƙaryata su ya ce ƙarya ne, ba wata hujja, dukkan hujjojin sun ƙare, iyakar hujja su ce ƙarya ne. Akwai azzalimin da yafi wannan? Ubangiji ya ce babu azzalimin da yafi wannan. In man kazzaba bi ayati llahi wa sadafa anha, kuma ya kauda kai ga barin waɗannan ayoyi, kuma ya tsare mutane ga barin shiga wannan ayoyi, duk azzalimi babu kaman wannan. Sanajzil ladina yasdifuna an ayatina su al'azabi bima kanu yasdifun. Amma dukkan mutanen da suke kaucewa daga ayoyinmu, su kauda kai kamar su gani ba, su tsare mutane su hana su shiga ayoyinmu, to za mu saka musu su irin sakayya da ta dace da su, wanda suke tsare mutane ga barin shiga shiriyanmu, ga barin shiga maganar ayoyinmu, su kauda kai su hana mutane ji, to za mu saka musu da mummunan sakamako. Sanajzil ladina yasdifuna an ayatina su al'azabi, sakamakon shine mummunan azaba bima kanu yasdifuna, saboda tsare mutane da suke gabarin shiga hanyar Allah da kuma kau da kai, su kau da kai nasu kuma su kau da kan mutane gabarin shiga wannan, to za mu saka musu da mummunan azaba, Allah ya kiyaye. Shine sai Ubangiji ya ce to me suke jira ne bayan dukan hujjoji dai sun kare, dukkan hujjoji dai sun kare, yanzu me ya hana su musulunta ne? Wai ba kafiran Maka kadai ba, kowa ma duk wanda bai musulunta me yake sauraro? Duk da hujja ta kare. Yanzu kan babu abin da zai hana mutum musulunci domin hujjarsa ta kare. Duk wanda aka sa shi gaba ga shi ga Qur'ani ba musulmi ba ne, aka yi ta hujja da shi, to hujjarsa sai ta kare. To in hujja ta kare me yasa banda bin gaskiya? Hal yanzuruna illa an tatihumul mala'ikatu aw yati rabbuka aw yati ba'du ayati rabbik. Me suke jira ne ba su musulunta ba har yanzu? Suna jiran kamar yadda Kafiran Makka suka ce ne, wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana, ko suna jiran sai Allah da kansa ya faɗa ce Annabi Muhammadu gaskiya ne, Qur'ani gaskiya ne, musulunci gaskiya ne, ya zo tare da mala'iku. Haka suke jira, ko kuma suna jira ne sai ranar da mala'ikan mutuwa ya zo musu tukuna su ce rabbana absarna wa samina farjina na'mal salihan. Sai mala'ikun mutuwa sun zo lokacin da za su karɓi rayukansu, a lokacin ne za su yi imani. Me suke jira ne? Hal yanzuruna, me suke sauraro? Illa an tatihumul mala'ikatu, suna jiran wai sai mala'iku sun zo musu ne? Aw yati rabbuka, ko Allah da kansa sai ya zo ne suke jira? Wato ran tashin kiyama, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, suna jiran wannan ne? Aw ba'du ayati rabbik, ko suna jiran sai waɗansu sashi na ayoyin Ubangijinka sun zo tukuna su musulunta. Aw yati rabbuka, aw yati ba'du ayati rabbik. Yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha. Ranan da wasu ayoyi daga cikin ayoyin Allah suka zo fa, idan mutum ya riga ya gani kuru-kuru, to rannan kam inda ba musulmi ba ne, to in ya gani rannan ya tuba, to ba za a karɓi tubarsa ba. Wannan aya tana daga cikin ayoyin ashratus sa'ati, cewa fitowar rana ta yamma. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wa sahabbansa, ya tara suna magana. Me kuke faɗa? Suka ce muna magana ne akan maganan sa'an tashin kiyama. Ce sa'an tashin kiyama ai ba zai zo ba sai kun ga abubuwa guda 10 sun faru. Dole sai kun ga hayaƙi daga sama, dole sai kun ga dujjal, dole sai kun ga wata wuta mai ɗaukan mutane, inda suka kwana dunnan za ta kwana, inda ta wuni dunnan za ta wuni. Dole sai kun ga khasfi a gabar, khasfi a yamma, to kisfewan ƙasa a gabar, kisfewan ƙasa a yamma, kisfewan ƙasa a jazirar Larabawa. Dole sai kun ga dujjal, dole sai kun ga Yajuju da Majuju, dole sai kun ga saukan Annabi Isa. Annabi ta lissafa musu a wannan lokaci, ya lissafa abubuwa guda 10. Kama wani wuri ya lissafa su suna da yawa. Yana cewa a wani wuri, idza taqaraba al-ba'id wa takallama al-hadid fantaziru sa'a. Idan nesa ta zo kusa, in ƙarfe yayi magana, to tashin kiyama yayi kusa. To kamar halin da muke ciki dai, yawancin abubuwa duka cewa wata wuta za ta fito tun daga Adan za ta haskaka wuyayen raƙuma a Basra, lantarki ne wannan. Yana wata ƙasa yana haskaka wata ƙasa, wannan lantarki ne. Yana Adan amma yana haska wuyayen raƙuma a Basra, wannan lantarki ne. Kuma wuta za ta fito, za ta riƙa ɗaukan mutane, in za su ini a wuri nan za ta ini, in za su kwana a wuri nan za ta kwana, ita take ɗaukan su tana kai su gidajensu da wurarensu. Wannan babur kenan da motoci da jiragen sama da jiragen ƙasa. Wuta ce take ɗaukan mutane tana yawo da su. A lokacin in sahabbai sun ji sai dai imani. Anya wuta ta ɗauki mutum ta yi tafiya da shi, idan ya ini a wuri nan za ta ini, in ya kwana a wuri nan za ta kwana, za ta kai shi duk inda yake so, amma wuta ce. To kaga wannan sai mu ne muka gani, mu da yake an kawo mu kusa da tashin kiyaman ne. Yanzu abubuwan yawanci sun zo, yawanci sun zo su dujjal din, a dujjal da mahadi, waɗansu abubuwa ne daga cikin da yake ashradu sa'ati. Komai in ya shafi tashin duniya to ba zai fito fili gaba da gaba a gane shi ba, ko ya fito ta inda hankali ba zai kama ba, ko kuma a yi masa kashi kashi. Shi dai wato Yajuju da Majuju, waɗansu malamai sun fassara da bayyanan nasara ya mamaye duniya shine Yajuju da Majuju. Domin akwai hadisin da yake cewa sayuhajjanna hadha albaytu ba'da Yajuja Majuja, wannan ɗaki Ka'aba ya ga jama'a bayan bullowan Yajuju da Majuju. Kaga kenan ashe samun motoci da samun jiragen sama bayan bullowan nasara ya yawanta alhazai. To Yajuju da Majuju kenan, in ji wasu malamai. Kuma bayyanan dujjal ɗin yana da makami, yana da zati. Akwai makaminsa, duk ayyukansa in an yi to aikin dujjal ne. Duk mutumin da zai tara jama'a ya musu magana, ba maganan Allah ciki, ba maganan addini ciki, ba maganan annabi ciki, ba maganan da zai da wani abu da shafi lahira ciki, to wannan magana duk dai ta kare a duniya, amma shi musulmi ne, to wannan maganan dujjalanci ne. To wannan abu yanzu ya yawaita a duniya, mutane su taru suna su ta taro suna ce banda maganan addini, banda bambancin addini. To wannan muguwar magana ce, ya kamata mutane musulmi su kiyaye wannan irin magana. A tara jama'a musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kai ko mai maganan musulmi ne, ka ce banda bambancin addini, banda ba maganan addini, banda bambancin addini, banda kishin addini. To wannan duk maganganun wato irin na dujjalanci ne, ba su da ke musulmi ya kiyaye irin waɗannan maganganu. To abubuwan dai da yawa sun bullo, Cewa idan nesa ta zo kusa, in ƙarfe ya yi magana, to ku saurari tashin kiyama ya yi kusa. Nesan dai ta zo kusa saboda jiragen sama da motoci, nesan jiki kenan. Nesan ido kuma da talabijin da satellite ya kawo nesa kusa. Kuma ƙarfe yana magana, ga rediyo nan ƙarfe ne yana magana, ga rikoda ƙarfe ce tana magana, ga su telefon ɗin nan duk ƙarafe ne amma suna magana. To wannan duk dai abubuwan, yawancin abubuwan tashin duniyan duka yawanci sun zo, waɗanda ba su zo ɗin ba su da yawa. To Allah yana cewa to ko irin waɗannan abubuwan ne kuke sauraro, kuna jiran sai Allah ya zo da kansa ne, ko ko ya turo mala'ikunsa ne masu ɗaukar rai, ko ko a kuna jiran sai alaman tashin kiyama ya zo ne? In dai alaman tashin kiyama ya zo, la tanfa'u nafsan imanuha, in dai mutum ya riga ya ga tashin duniya, wato lokacin da rana za ta fito ta yamma, fitowar rana ta yamma, mutane masu munajjimin, masu aikin sanin geography sama, a sanin taurari da wata da rana, su a ganin su a wurin su wai yana da wuya. To ai ba shi da wuya tunda Allah ne yake yin wannan. Dukkan mu ɗin nan, duk wanda ya tafiya ba wanda bai taɓa ganin rana ta fito ta yamma ba. In dai kana gari, kana wani gari, in ka ɗi mota sai ga rana ta fito ta yammanka. A garin ku ne in ranar ta fito ta yamma abin yake damun ka, amma in wurin bakunta ne sai ka ce ka ɗi mota ne. To saboda haka a lokacin in ya zo sai rana a rasa ta kamar kwana 3 da wata duka. In an rasa su kamar kwana 3, daga ba sai su kullowa, sai su kullo ta yamma. To in sun kullo ta yamma sai a gigice, a yi ta ihu, a yi ta kuka, a yi ta nuna damuwa. To a lokacin musulmi kukansu zai amfane su, tubansu zai amfane su, aikin zai amfane su. Amma duk wanda ya ga wannan gigita a wannan lokaci ne ya musulunta, ya bar kafirci, ko ko ya tuba ya bar sabo, wannan ba a karɓa, an riga an rufe ƙofar tuba kenan, domin ranar ta can za ta faɗa ta wajen ƙofar tuba, can za ta koma ta faɗa cikin ƙofar tuba, a rufe ƙofar tuba kenan. Allah ya kiyaye. Amma kuma bayan wannan ma wani zamani zai zo bayan nan, a samu wani zamani na shekaru bayan ranar ta yi ta fito ta yamman ta koma din, za a samu wani zamani mai yawa. Shi da Allah yana ɓoye mana tashin kiyama ne don rahama, kamar yadda yake ɓoye mana mutuwan kowannen mu don rahama, domin kowannen mu in ya san lokacin da zai mutu, to da shi da masoyansa duk sun kaɗe. Kullum ko da an ce saura shekara 20 ne, to gara saura kwana 20 wanda ba a sani ba, domin an dinga ganin tashin hankali kenan. Saura bana saura shekara 19, bana saura shekara 18, bana saura shekara 17, har a koma bana ne fa abun. To kaga hankali sai ya tashi, babu aure da za a yi a ji daɗi, ba ginin da za a yi a ji daɗi, ba wani abun da za a shirya na duniya na rayuwa a ji daɗi, saboda ana sauraron wane zai mutu. To ai wane ma saura kaza, ba gara wane ba saura 17, wane saura kwana 7. To kaga duk sai hankali ya tashi. Amma katsam hankali kamar a kwance, wuf, sai ka ji ta ɗauki wane, ai kuka sha, kuma sai a ba juna haƙuri a manta, kuma ta sake zuwa ta ɗauka, ai kuka a ba da juna haƙuri a manta. To kaga wannan duka rahama ne. In ba haka ba, to kowanne mun yi sauran da zai mutu da shi da masoyansa duk hankali ya tashi. To saboda haka Allah ya ɓoye don mu samu zaman lafiya, mu ta tafiyar da harkokinmu na addini da na duniya tare gaba ɗaya, mu raya gidajen guda biyu. Haka aka ɓoye ma tashin duniya, za a zo a kwantar da hankali kamar ma ba za a tashin duniyar ba. Daga baya ai ta gine-gine, hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Sai an cika duniya da gine-gine masu kyau, an yi abubuwan alatu masu kyau, an haɓa maganar tashin kiyama. Da Allah wannan magana da ana yi tuntun da ba a yi ba, da Allah kowa ran da ya mutu nan ne kiyamarsa ta tashi, shikenan. In an mance da wannan, wata rana wuf sai Allah kawo halakar duniya gaba ɗaya. To a lokacin ne to shikenan, daga nan shine tashin duniya din. To rufe wannan din saboda rahama ne sa Allah ya rufe. Aw ya'ti rabbuka aw ya'ti ba'du ayati rabbik, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha. Manzo Allah ya lissafa abubuwa da yawa, sai yana cewa sai lokacin da ma'ruf ya zama munkar, munkar ya zama ma'ruf, wato lokacin da abu mai kyau aka mai da shi shine mummuna, abu mummuna aka mai da shi shine mai kyau, duk alamomin tashin kiyama ne. To wannan yana faruwa a yanzu. Kaga abubuwa da mutane suke gudanarwa cikin harkokinsu masu muni, yanzu wanda zai fito fili ya ce ba su da kyau, to shine mummunan mutum. Amma na ka iya samu wasu mutane musulmi ka ce musu istighfari ba kyau, salatin annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau, waliyai ƙarya ne, sai saurare ka. Amma wani abu da ake aikata gashi kuru-kuru kowane musulmi ya san mummuna ne, amma baka da iko kai magana. In kai magana sai a ce kafiwa ne, kafiwa ne, ai wannan raya addini ne. Misali yanzu makarantar matan auren nan ai babu shi a musulunci a kowane gari kuma a duniya, sai Najeriya aka kawo shi, kuma an san wanda ya kawo shi. Duk duniya babu shi sai a Najeriya, kuma munkari ne ba kyakkyawan abu ba ne.
Mata dai masu maza su ta yawo a gari, wai za su je makaranta, sun fito makaranta za su dawo makaranta, za su gidan rediyo su yi wa'azi. Wannan duka munkari ne, amma yanzu ba wanda ya sai faɗa. Kowa kuma ya san munkari ne, amma ba wanda ya sai faɗa. Matar da aka ce in za ta yi sallah ma ta ɓoye muryanta na karatu, an ce za ta yi wa'azi a rediyo. Wannan munkari ne. Kuma amma in an ce istighfari ba kyau, salatin annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau, dariƙa ba kyau, sai a saurara ki lalle ka ji gaskiya. To ba in an ce istighfari ba kyau, duk musulmi ba zai yi ba. In dai kace da istighfarin masu dariƙa ba shi da kyau, to kowane musulmi ba zai ce astaghfirullah ba, tunda an ce istighfari ba kyau. In kace salatin annabi nan na masu dariƙa ba shi da kyau, to ka tabbata ba wanda zai ƙara yin salati cikin musulunci don kace ba kyau. In kace la ilaha illallah nan na ɗan yan dariƙa ba shi da kyau, to kowa zai shiga musulunci, ba za ka ce la ilaha illallah, sai dai ne wani abu ya faɗa, tunda an ce ba kyau. To wannan shine yasaral ma'ruf munkaran wal munkaru ma'rufan. Abinda Allah ya ce yana da kyau, mutane sun mai da shi mummuna saboda biyan bukatan Amerika da Ingila cikin rigar musulunci don a haɗa musulmi faɗa. Mummunin kuma saboda koyi da Amerika da Ingila an ce yana da kyau. Wannan sarar munkar ma'rufan. To irin waɗannan abubuwa duk yanzu muna cikin su ne na kusa tashin duniya. Kowa ya mai da hankali, tashin duniya ba yi da nisa, ko mu san lokacin da za a yi ba. A yawanta ayyuka masu kyau, a nisanci miyagun ayyuka. Hal yanzuruna illa an tatihumul mala'ikatu aw yati rabbuka aw yati ba'du ayati rabbik yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. In dai bata riga ta yi imani ba, amma ta ga kurukurun abubuwan tashin duniyan, to wannan imanin ta na nan ba zai amfane ta ba, sai da in ta riga ta yi tuntuni tana da shi dama ita rai din. Qul intaziru inna muntazirun. Shikenan, in waɗannan abubuwa kuke jira shi yasa ba ku musulunta ba, ku yi jira, mu ma muna jira, mu muna jira, ku ma ku yi jira. In kuna sauraron dai sai waɗannan abubuwa sun zo tukuna ku musulunta, to ku jira, mu ma nan ga mu nan muna jira.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. Ana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innal ladzina farraqu dinahum, a qira'o'i haka ake karantawa, amma qira'an Sayyidina Ali faraqu dinahum. Innal ladzina farraqu dinahum, sani waɗannan mutane wanda suka, innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbihum bima kanu yaf'alun. Waɗanda suka rarraba addinin su wa kanu shi'an, suka zama jama'a jama'a jama'a, kashi kashi, jama'a jama'a, lasta minhum fi shay, ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai, tunda suka rabu suka rarraba addinin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iftaraqatil yahudu ila 71 firqa kulluha fil hawiya illa wahida, wa iftaraqatin nasara ila 72 firqa kulluha fil hawiya illa wahida, wa sataftariqu ummati ila 73 firqa kulluha fil hawiya illa wahida. Yace yahudu da nasara, yahudu lokacin zamanin Annabi Musa suna kan addini guda ɗaya na gaskiya, amma kamun Annabi Isa ya bayyana sai da suka kasu kashi 71. Duk kashi 70 ɗin nan to dukkansu ko da za a yi waɗansu gafara daga baya dai, waɗansu sai sun ziyarci wutan hawiya, ɗaya ne za ta zarce kai tsaye har zuwa aljanna. Haka nasara lokacin Annabi Isa addinin su guda ɗaya mai kyau daga Allah ba canjawa, ba canjawa, amma kamun na bayyana sai da suka kasa addinin kashi 72, dukkansu na son zuciya ne sai dai guda ɗaya. Wannan cewa sai guda ɗayan nan na Yahudu kamun Annabi Isa ya bayyana fa, tunda Annabi Isa ya bayyana ya buɗe littafinsa na Yahudu gabaki da an rufe, duk wanda bai imani da Annabi Isa ba a cikin Yahudawa wato ya kafirce wa Allah. Ha kuma wanda suka saura a cikin mutanen a zamanin Annabi Isa din har zuwa bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to al'umma za ta kasu kashi 73, dukkansu a cikin hawiya sai guda ɗaya, hiya allati ana ma ana alaihi wa ashabi yawma, ita ce wanda take ta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kai da shi da sahabbansa a yau sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ne mutane su nisanci fita daga cikin jama'a, a lizimci jama'a. Wa man shaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'min walli ma tawalla nusli jahannama wa sa'al masira. Rarraba kan jama'a, wannan kashi, wannan kashi, wannan kashi, shine yake cika wancan lissafi Da manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Wa kanu shiya'an, sun zama jama'a jama'a, kashi kashi, wato kullu firqatin, kullu ta'ifatin tushayyi'u imamaha, kowace jama'a tana raka limaminta. Anan wai ba shi'a kadai ake nufi ba, jama'a jama'a ake nufi. Ma'anan shi'a waɗansu musulmi ne waɗanda suka fifita Sayyidina Ali akan dukkan sahabbai gabaki ɗaya. In suna kiran sallah ma sai sun sa Sayyidina Ali a cikin kiran sallah, in suna iqama ma sai sun sa sunan Sayyidina Ali a cikin iqama. A cikin su akwai gulatu shi'a, rawafid kenan. Akwai wato kashin su 23 ne su shi'a daban-daban. A cikin su akwai rawafid, akwai zaidiya, akwai imamiya, har zuwa ƙarshen su. Ma'anan rawafid mutane ne lokacin da Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ya fito yana karɓar mubaya'a a Kufa, jama'a suna zuwa suna masa mubaya'a, suna masa mubaya'a. Sai waɗansu jama'a suka zo suka ce mu sai ka zagi Abubakar da Umaru tukun mu maka mubaya'a. Yace shi masoyin Abubakar da Umaru ne, lalle kam shi jikan Sayyidina Ali ne, amma shi masoyin Abubakar da Umaru ne. Suka ce to ba ruwanmu da kai, rafar naka, mun yarfi da kai. To saboda haka aka kira su rawafidawa. To waɗansu da suka zo daga baya suka ce mu kam duk abin da kace haka za mu yi, wanda duk suka ki Abubakar da Umaru mu mun ƙi su, kai za mu bi tunda kana son Abubakar da Umaru. To ake kiran su Zaidiyya, mutanen Zaid ibn Ali ibn Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. To dukkan wata firka a Shi'a in dai kaji suna zagin Sayyidina Abubakar da Umaru, to lalle ka rabu da su, sun yi nesa da addini. In suna zagin Abubakar da Umaru, suna zagin Ummul Mu'minin Aisha, to kai nesa da su. Duk wanda ya zagi Abubakar da Umaru to yayi nisa da musulunci, yayi nisa da musulunci. Duk duniya, duk halitta Allah, banda annabawa babu wanda ya kai Abubakar, sai annabawa, daga shi sai Umaru, daga shi sai Usmanu. Amma tsakanin in kace Umaru ya fi Abubakar kayi laifi, daga shi sai Usmanu. In kace Usmanu ya fi Umaru kayi laifi. Amma Aliyu da Usmanu kana iya cewa Usmanu ya fi Aliyu don shi aka zaɓa kamun a zaɓi Aliyu. Kana iya cewa Aliyu ya fi Usmanu domin shi aka fara kira wajen tambayoyi ne, wani abu ya ɗan makale sannan aka zaɓi Usmanu. To waɗannan dukkansu ka zama kana son su duk gabaki ɗaya, waɗannan manya guda huɗu a cikin zuciyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu zuciyar da za ta haɗa soyayyan Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu sai zuciyar mumini. Musulmi dai ana so ya zama yana son dukkan sahabbai gaba ɗaya. Da ka ji wani ya zagi sahabi to ka rabu da shi, shedani ne, ba musulmin kirki ba ne. Duk wanda yake zagin sahabi shedani ne, ba mutumin kirki ba ne. Balle mai zagin matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana kaiwa a ƙaryata Qur'ani gaba ɗaya. Alqur'ani yana cewa wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana aliman khabira. Wato yana ce ma wa yudahhirukum, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tathira. Abinda Allah yake nufi da wannan gida, Allah yana nuna gidan manzon Allah ne. Wato dukkan abu mummuna a kau da shi cikin gidan, kuma a tsarkake gidan tsarkakewa. Kuma mun tabbata Allah ya tsarkake gidan tsarkakewa, ko ba haka ba ne jama'a musulmi? Mu da a garin mun tabbata Allah ya tsarkake gidan manzon Allah tsarkakewa hissan da ma'ana. To duk mutumin da yake ganin Aisha wani abu ne mummuna, to ya ce Allah bai tsarkake gidan Annabi ba kenan, domin ita ce uwar gidan manzon Allah bayan Khadija da Sauda. Duk wanda yake kulle a zuciyarsa Aisha wani abu ne mummuna, to ya yi ƙaryata ayar Allah cewa sai gidan Annabi akwai mummunan abu kenan, gashi har cikin ɗakin ta ma ake har yanzu. Sannan duk mutumin da yake zagin Abubakar da Umaru, har yanzu nan da nake magana Abubakar da Umaru suna cikin gidan manzon Allah, cikin ɗakinsa, kuma cikin ɗakin Aisha ɗin nan. Duk mutumin da yake zagin sai yana ce munanan abubuwa ne, to yana ce kenan ashe gidan Annabi yana cike da munanan abubuwa, abin da Allah ya faɗa na wa dahira kuma tadhiran bai tabbata ba. To kaga wannan an bata nesa kenan da Alqur'ani. Kuma a cikin su akwai wanda suke kullewa Alqur'ani da muke karanta wannan bai cika ba. Akwai wasu surori da wasu ayoyi wanda sahabbai suka ɓoye saboda akwai kirarin Sayyidina Ali a ciki. To duk wanda ke kulle Alqur'anin nan bai cika ba, bai imani da shi ba, don Allah ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce mu ne muka saukar da wannan Alqur'ani, mu za mu ci gaba da kiyaye wannan Alqur'ani. To mai kullewa akwai ayoyin da aka ɓoye ko surorin da aka ɓoye bai imani da Qur'anin ba. Sai shi Alqur'ani bai so ai imani da wani abu a cikin sa a kafirce wani abu. Afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Saboda haka ai nesa da masu zagin sahabbai da masu zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai nesa da su. Ba musuluncin kirki ba ne. Wallahi Abubakar ya fi mana iyayenmu, ni dai da ku ɗin nan kowannen mu Abubakar ya fi ubansa a wurinsa.
Umaru ya fi ubansa a wurinsa. Yanzu sai ka zauna da mai zagin ubanka? Ni ɗin nan da ku ɗin nan mun tabbata Aisha ta fi uwarmu, domin Aisha wurin mu imani ne, Abubakar wurin mu imani ne, Umar wurin mu imani ne. To yanzu ka zauna da wanda yake zagin uwarka? To ai nesa da masu zagin sahabbai, ai nesa da masu zagin hamasa. Mutum ya kishin addini ya ce sai an yi gaskiya, sai an yi shari'a musulmi ko a mutu, wannan abu ne mai kyau, ana so. Sai dai a yi gaskiya ko a mutu, sai dai a yi musulunci ko a mutu, wannan yana da kyau. Amma banda zagin sahabbai, banda zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abu ya bullo daga zagin matan manzon Allah ko zagin sahabbai, to ai nesa da abin, ba shi da kyau. Ubangiji na cewa hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw yati rabbuka aw yati ba'du ayati innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Wahabiyawa suna ce wai ɗariƙu ake nufi, da yake Amerika da Ingila abin da ta sa su kenan, su soki ɗariƙa, su soki waliyai, su lalata darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wai innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in, ana nufin ƴan ɗariƙa kenan. To annabi ya ce waɗancan mutane 71 ne, na biyu 72 ne, na uku al'ummar mu 73 ne, ɗariƙu kuma 313. Abu kuma a cikin addini in ya kawo lissafi ya rufe kansa, ba ƙari ba rage, baka da iko ka rage, baka da iko ka ƙara, sai dai in ƙari ya samo daga wanda ya yi lissafi. Wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah. Ba ruwanka da waɗannan mutane, ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai, barni da su, al'amarin su yana wuri na, inji Allah. In ba aka gaya wa annabi ya bar mutum da Allah, to mutumin ya kaɗe. In dai aka ce annabi ba da wuri, barni da su ko barni da shi, to mutum ya kaɗe. Domin an kauda rahama tsakaninka da Allah kenan, sai jalala, sai wahala kenan, tunda rahama ta kau, an kauda rahama tsakaninka da Allah. Innama amruhum ila Allah, iyakan lamarin su yana wuri na, in ji Allah, lamarin su yana wurin Allah, in ji Allah. Sun mai nabbihum bima kanu yaf'alun. In sun je lahira a gaya musu labarin abin da suka aikata, a nuna musu sakamakon abin.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Lam takun amalan min qabl aw kasabat fi imaniha khairan qul intaziru inna muntazirun. Kasabat ɗin nan ne, wato man amila salihan falinafsihi wa man sa'a fa alaiha. To idan mutum ya tsaya ya yi aiki mai kyau, ya ji tsoron Allah, bai tsaya yana jiran sai mala'iku sun zo ko sai an nuna masa kaza ko sai an nuna masa tukunyi musulunta ba, a ya yadda ya musulunta, ya aikata aiki mai kyau, to wannan man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya aikata aiki mai kyau guda ɗaya tak, to Allah zai bashi kamar wannan aikin, ya rubuta masa lada guda 10. Nan Allah ya yi mana rufin asiri ne mu musulmi, domin mun yi zalunci da yawa, mun zalunci kanmu, mun zalunci mutane. In an je lahira an yi ƙaran mu, da ladan mu ne za a biya mutane. To saboda haka in ga laifukan mu namu, ga biyan bashin mutane, to saboda haka Allah ya kawo tara ya ƙara mana akan guda ɗayan. In an zo an ci taron mu, an biya mana bashi ma ne, ya zama dai ɗayan kam dai zai saura. Har manzo Allah yana cewa a'udhu billahi da mutumin da ɗaya ɗayansa har suka zarce goma gomansa. In kai guda ɗaya mai kyau za a rubuta maka 10, in kai mummuna ɗaya kawai za a rubuta, amma duk da haka ɗayan nan sai suka wuce goma goman nan. Allah da ikonsa da falalarsa, kamun ma ya baka goman, ai sai da ya baka 10 tun baka samu yin ɗayan ba, tun baka samu yin ɗayan ba sai da ya baka 10 tukuna kai ɗayan, sannan ya baka 10. Allah da ikonsa shi ne ya samar da kai babu kai da ɗaya kenan, babu kai da shi ya samar da kai ɗaya kenan. Na biyu kuma shine ya shirya maka kayan aiki, wato tun kana cikin uwa aka yi maka ido da kunne da hannaye da sawaye da harshe da duk abin aikin, tun kana cikin uwa aka yi maka, aka shirya maka, aka baka ƙarfi ka girma wuri. In Allah ya zo biyan ka bayan nan to zai biya ka ba lissafi. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To daga nan sai a riƙa biyan ka lada ba lissafi, an wuce sikel din gaba ɗaya na lissafi, sai turawa ake. Inna yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Ba a cutan kowa, ba a ƙara masa laifin da bai yi ba, kuma ba a rage masa aikinsa mai kyau wanda yayi, sai da in ya bata da kansa.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم.
Ɗariƙar Tijjani an shiga ba a fita, ba haɗa su da wata ɗariƙa, ba ziyarar wasu wale sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya. Za a kula da sallah a yi ta cikin jama'a in an samu jama'a, kuma za a girma iyaye musu biyayya, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba. Ka yarda za ka iya kawo hannunka na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je ka karɓa. Sai alhamdulillah. Wa innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Qul ya rasulullah, ga yawa duk duniya, ka gaya mutanen Makka, ka gaya duk duniya, kul ka ce musu innani ni ɗin nan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadani rabbi ila siratin mustaqim wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Nan da Allah ya faɗa, ni ne farkon wanda Allah ya ɗora akan wannan hanya madaidaiciya, bana daga cikin hanyoyin kurwati shaytani, waɗannan ƙananan hanyoyi. Ni kam hadeni rabbiya, Ubangiji na ya shiryar da ni ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Saboda haka ne ma in mun zo sallah sai yayi magana, wato maganan Allah ta riƙa fita a bakinsa, mu kuma muna inda muke, shi ne limamin mu. In mun ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, sai abin ya fito a bakin annabi ya ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa. Kamar annabi ne yake faɗa wa Allah, yana gaban Allah, mu muna bayan sa duk inda muke, shine limamin mu. Iyyaka na'budu, ka san maganan Allah ne Qur'ani, amma Allah ba zai ce zai bauta wani ba. Iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'inu, kai kadai muke neman taimakon ka ya Allah Ubangiji. Maganan Allah ya take fitowa a bakin manzon Allah da lamirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ɗauka duk da mu a ciki, kuma kowannen mu in zai karanta haka din zai yi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Kamar maganan Allah tana fitowa a bakin manzon Allah ne da lamirin sa, amma maganan Allah ne, mu ko muna ciki. To ni dai Allah ya shirye ni hanya madaidaiciya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya gaya wa duk duniya shi dai na kan hanya madaidaiciya, ila siratal mustaqim.
دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Dinan qayyiman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Ni ɗin nan Allah ya shirye ni hanyar sa madaidaiciya, a hanyar sa madaidaiciya wadda take ita ce addinin Annabi Ibrahim. Dinan qayyiman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Wato addini ne wanda yake madaidaici, matsakaici, millata Ibrahima, irin addinin Annabi Ibrahimu. Abin da yasa ake ambaton Annabi Ibrahim kullum, wato martabobin annabawa, su shugabannin annabawa guda huɗu ne: Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Nuhu da Annabi Isa. To koyaushe shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yana wajen Allah ne. Shi Annabi Ibrahim shi yafi kowa kusa da jama'a. To shi Annabi ma in zai yi magana sai ya dawo inda Annabi Ibrahim yake, sai ya baro Ahmadiyyarsa kusa da Ahadiyya, ya zo wajen Muhammadiyan Ibrahim, nan zai gaishe magana da shi. Kuma dukkan halitta a ji a bakin manzanni su mu ji a wurin su. Addini ne madaidaici, millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim, hanifan madaidaici wanda bai karkata ya bar hanya matsakaiciya ɗin nan, hanya matsakaiciya ɗin nan ba. Dinan qayyiman millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Nan an yi raddi wa Yahudu, an yi raddi wa Nasara. To zaka ce to ina ai kalma ɗaya a kawo can a cikin suratu Ali Imran an ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Su Yahudu da Nasara kullum suna kiran mutane kunu hudan aw nasara tahtadu. Duk mutumin da yake son addini na gaskiya to ya zama ba Yahudi, in ji Yahudawa. Duk wanda yake son addini na gaskiya ya yi addinin Nasara, in ji Nasara. To Allah ce ƙarya suke yi, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman ma kana mushrikin. Annabi Ibrahim da suke cewa addinin sa suke yi, shi Yahudu sun ce nasa suke, Nasara sun ce nasa suke, mushrikan Larabawa masu tsafi wanda suke Maka sun ce ai ba su jikokinsa ne, annan shi ya gina wannan ɗaki a cikin addinin suke. Allah ce ƙarya suke yi, wanda suke na Ibrahim da wanda suke zamani da shi suka imani da shi, sai ko wannan annabi da mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ma kana min mushrikin, Annabi Ibrahim baya cikin mushrikai. Idan an duba, in an bar maganar istilahin Alqur'ani an koma maganar luga, dukkan su guda uku mushrikai ne, amma Allah ya ba su suna Ahlul kitabi, Yahud da Nasara. Waɗannan kuma sunan su mushrikai. To amma wanda ya ce Uzairu ibn Lahi a iya ce masa mushriki, wanda ya ce Masihu ibn Lahi ko inna Allah salisu salasatin a iya ce masa mushriki a luga, ko da yake a Qur'ani ya ce Ahlul kitabi. To balle waɗannan masu tsafi. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim baya cikin mushrikai.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل gaya wa duniya ya Rasulullahi, ni ɗin nan da Allah ya shirye ni hanya madaidaiciya irin hanyar kakana Annabi Ibrahimu, ni kam dukkan ibaduna, sallolina ne, zakkata, azumina, hajjina, umrata, karatuna, dukkan ibaduna gabaki ɗaya, inna salati wa nusuki, da sallata da dukkan ibaduna, wa mahayayi, kai dukkan rayuwata gabaki ɗaya, wa mamati, da dukkan mutuwata, komi nawa lillahi, na Allah ne, rabbil alamin, Ubangiji.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi komi nasa na Allah ne, domin shi ne ya ji qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Faɗi Allah cikin komai, rabu da mutane su je su yi tan abin da suke yi na wasa, kai dai faɗi Allah kurum, wa anna ila rabbikal muntaha, faɗi Allah kawai. Saboda haka shi komi nasa Allah dai, rayuwarsa, ibadunsa duka Allah, rayuwarsa duka Allah, mutuwarsa Allah, komi nasa Allah, ba kamar mushrikai ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda yake son ya haɗa kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai ya nemi yadda zai zubar da dukkan komi ya kama manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallama, ya je maqamul ihsani inda zai sadu da irin wannan hali, kamar yadda mai Ahalari yake cewa: wa idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya ma fiha washtaghil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli liwajhihi. In ka zo sallah, ka raba zuciyarka da duniya da abin da yake cikin duniya duk gabaki ɗaya, ka fuskanci Allah. Kaga nan wanda baya wannan matsayi da Annabi ya faɗi a yanzu ba zai iya ganewa ba. Ya ce ka raba zuciyarka da duniya da duk abin da yake cikin duniya. Kaga masallacin da kake sallah yana cikin duniya ne, ya zaka iya raba kanka da masallacin? Ya zaka iya raba kanka da duniya? In ka rabu da duniya ka mutu, in ka mutu ba sallah. To saboda haka dole kenan mutum ya yi tarbiyya, ya watsar da komai, ya koma wajen Allah. Kullu shay'in halikun illa wajha. Saboda haka ne ake kiran mutane, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Komi naka ya zama na Allah, domin ainihin hawan zuciyar ga yadda hawa hawanta yake. Hawanta na farko shine an-nafsul ammaratu bisu, zuciya wanda take ɗauke da wannan jini. Annabi yana cewa inna shaytana yajri min ibni adam majra dami minhu, wato yadda jini yake yawo jikin dan adam, haka shaytan yake yawo a jikin dan adam. To daga shi idan mutum Allah ya bashi sa'ada zai musulunta, in ya musulunta sai a buɗa masa hanya ta gaba, shine an-nafsul ammara. Fala uqsimu bin, ya koma nafsu allawama, fala uqsimu bin nafsil lawama, ya ta zargin kansa, ya ta zargin kansa, duk abin da ya aikata na muni ya zargi kansa, in ya aikata kyakkyawa ya rena ya zargi kansa. To daga nan sai ya wuce nafsul lawama, ya ta ambaton Allah da yawa, kullum yana ambaton Allah ko yana tafi, alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. In ya kai wannan lokaci sai a canja masa zuciyarsa ta zama allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Su mu'minai kowa akwai abin da zaka faɗa masa ya ji daɗi, amma shi mumini Allah zaka faɗa masa ya ji daɗi. To idan mutum ya kai wannan matsayi, ala bi zikrillah tatma'innul qulub, sai a kira shi gaba, ya ayyatuhan nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki. To ya hau matsayi kenan. To daga nan sai ya kai nafsul radiya, sai ya kai nafsul mardiya, shikenan ya kai makamin ma'rifa kenan, abin da su malaman tarbiyya suke kiransa ma'rifa ɗin nan. To lalle ai ƙoƙari a watsar da komai a kama Allah, shi kadai ne gaskiya. Zalika bi anna Allah huwal haqq. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, na Allah ne, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya cikin komai shi Allah. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. Wa bizalika umirtu, da haka aka umurce ni, ni haka Allah ya umurce ni, ni wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon musulmi. Anan in ka ji can baya an ce yana bin addinin Annabi Ibrahimu, nan ko ya ce shi ne farkon musulmi. Ya za ka yi ka haɗa wannan? Yadda za ka yi ka haɗa wannan, shi manzo Allah shi ne farkon halitta gabaki ɗaya, shi ne awwalul abidina. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. A wannan ka tabbata ya riga Adamu ma kenan, balle Ibrahimu a wannan wuri. To shi yana da dama ce ana awwalul muslimina, kamar yadda yake shine awwalul abidina, shine awwalul muslimina. A wani wuri ce awwalul mu'minina sallallahu alaihi wasallam. Shine yake cewa shine farkon halitta, shine farkon annabawa, shine ƙarshen aikowa cikin annabawa sallallahu alaihi wasallam. Ba rikici tsakanin wannan, shine farkon musulmi, ba rikici cikin wannan. Zaman wansa yana cikin addinin Annabi Ibrahimu, Annabi Ibrahim kuma shugaban musulmi ne, shi annabi ko shine farkon musulmi, don shine farkon halitta sallallahu alaihi wasallam.
قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
ولا غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. قل ga musu har yanzu, ya zan yi tsafi a ghairar Allah abghi rabban, ga Allah kuma nemi wani Ubangiji banda Allah? A'a, ni ba zan yi haka ba. A ghairar Allah, yanzu bar Allah nemi wani Ubangiji banda Allah? Abghi rabban huwa rabbu kulli shay, ko kowane abu na koma wajensa na cewa wannan abin shine Ubangiji na, Allah shine ubangijin wannan abin, in bar Allah in kama wani abun banza in bauta masa. Kamar yadda muka yi magana dai karatunmu da ya wuce, shi tsafi hawa uku ne: akwai shirkun jaliyun, akwai shirkun khafiyun, akwai shirkun akhfa. Shirkun jaliyun yana muƙabala da musulunci, wanda yake cikin tsafi bayyananne, wanda baya ɓoye tsafi, shi ya yarda shi matsafi ne, baya sallah, shi kafiri ne. To shi wannan tsafin yana muƙabala da musulunci, wanda yake cikin sa baya cikin musulunci. Akwai shirkun khafiyun, shirku ɓoyayye, shi wannan shirku yana muƙabala da imani ne, mai shi musulmi ne amma imaninsa ba yawa, don bai dogara da Allah ba. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minina. Ya dogara da kuɗin da yake da su a banki, ko ya dogara da rumbunansa, ko da shanunsa, ko da wani babban ma'aikacin su, ko da wani in ɗayan su ya mutu, ai na kaɗe, ai na halaka, ai ni kam na kaɗe na halaka, wai wani ya mutu shi ya halaka. A'a, wato wannan yana muƙabala ne da imani. Shirku baya fidda mutum musulunci, amma yana ƙara imanin mutum. Na ƙarshe shirkun akhfa, shi kuma yana muƙabala da ihsani ne, wanda suke zuwa muqamul ihsani, wanda suke wannan matsayi da muka faɗi da mutum ba ruwansa da komai sai Allah ɗin nan, kamar yadda manzo Allah ya faɗa mana yanzu. To shine Allah yake cewa ya gaya wa mutane, a ghayra Allah abghi rabban, yanzu ne wani Ubangiji banda Allah, wa huwa rabbu kulli shay, alhali ko duk kowane abu Allah shine ubangijinsa, in bar Allah in komo ƙarƙashin wani abu ce abin shine Allah na, ni ba zan yi haka ba. A ilahun ma Allah, a samu ni Allah hada da Allah, babu shi. A ghayra Allah rabba huwa rabbu kulli shay wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. Can an ce mana man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, duk wanda ya aikata aiki mai kyau za a bashi akalla kamar sa guda 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya aikata mummuna, fala jaza illa mislaha, ba za a saka masa da komai sai da mummunan aikin nan nasa in bai tuba, in ya tuba kuma a goge, in tun ba rubuta kuma an huta. To wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, kowa fa ya sani, kowace rai ta sani, duk abin da mutum ya aikata fa ya aikata domin kansa ne. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wanda ya aikata aikin alheri komi kankantarsa, Allah zai yawaita shi ya nuna masa shi in bai bata ba. Wanda ya aikata mummuna kuwa in bai tuba an shafe ba, za a nuna masa sharrin da ya aikata. To wala taksib kullu nafsin illa alaiha, kowace rai duk abin da ta aikata yana kanta ne, in mai kyau ne nata ne, in ko mummuna ne yana kanta ne. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra. Don mutane su sani, wata rai fa ba ta ɗaukan nauyin wata rai, laifin wannan rai, wata rai in ta yi laifi to ba za a ɗauki laifin a ɗora wata rai wanda ba ta yi haka ɗin ba. Wato amun urida bihil khusus, wannan wajen fannin usul suna ce masa amun urida bihil khusus, domin man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. Duk wanda ya koya mutane mugun aiki, idan ya aikata sai a bashi zunubin abin da ya aikata, a bashi kuma zunubin abin da wancan din wanda ya koya din ya aikata, shi ma a tara a dora masa. Yahmiluna wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi awzarahum wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi. Akwai wata aya mai faɗin haka. Su kafirai wanda suka koya mutane kafirci, ko fasikai wanda suka koya mutane fasikanci, za a ɗora musu nauyin zunubinsu, kuma a ɗora musu wani daga cikin nauyin zunubin waɗanda suka koya musu wannan aiki na zunubi, wani daga ciki, ba na dukansu ba, wani daga ciki. To wala yamiluna asqalahum wa asqalan ma asqalihim, wala yamiluna asqalahum wa asqalan ma asqalihim, za su ɗauki nauyin zunubinsu kuma za su ɗauki nauyin zunubin da waɗanda suka batar su haɗa da nauyinsu.
Duk gaba ke da wala taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum. Bayan an yi wannan duka an gama fa, daga ƙarshe za a mai da ku ne zuwa ga Allah Ubangijinku. Wannan sura abin da take karantarwa kenan dama. Ita sura ce mai aya 167, da daddare ta sauka. Manzo Allah lokacin yana da shekara 46, da daddare ta sauka tare da mala'iku suka rako ta. Abin da take karantarwa, shin ina muka fito? Daga Allah. Ina muka zo? Duniya. Wa ya kawo mu? Allah. Don me ya kawo mu? Don ibada. Ina za mu? Lahira. In mun je me zai faru? Wanda ya kata alheri aljanna, wanda ya kata alheri, wanda ya kata sharri wuta. Wato abin da duk suran take ta karanta kenan. Ina muka fito? Daga Allah. Wa ya kawo mu? Allah. Ina ya ajiye mu? Duniya. Don me ya kawo mu? Don ibada. Ina za mu? Lahira. In mun je lahira me zai faru? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu inna al-abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Wanda ya aikata mai kyau aljanna, wanda ya aikata mummuna wuta, Allah ya kiyaye. Kamar da sura take karantarwa kenan, duk ta karantar ta gama, ta kusan karewa yanzu. Summa ila rabbikum marji'ukum. Bayan an gama dukkan wannan gwagwarmaya ta zaman duniya, to ƙarshe dai duk za mu koma zuwa ga Allah. Fa yunabbi'ukum, zai ba mu labarin, za mu koma ga Allah. Makomanku ya ku halitta, in ji mai halitta, in ji Allah. Marji'ukum, makomanku, ila rabbikum, zuwa ga Allah Ubangijinku ne. Fa yunabbi'ukum, zai ba ku labarin, bima kuntum ta'maluna, abin da kuka aikata ya wuce da abin da kuke aikatawa yanzu wanda ake rubutawa.
ما كنتم فيه تختلفون. ما كنتم فيه تختلفون.
Ma kuntum takhtalifun. Allah zai ba ku labarin abubuwan da kuke jayayya a kai. Wayannan masu cewa namu ne, Yahuda su ce nasu ne gaskiya, Nasara su ce nasu ne gaskiya. Allah ya ce eh, duk dai lokacin gaskiyansu gaskiyansu ne, amma bayan an shafe su musulunci shi kadai ne gaskiya. Duk muryoyi saɓani duk za su je ku ga Allah zai nuna muku ƙarshen sabanin ku.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتيكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. الله من غفر. وهو شيء الله إنه هو جعلكم خلائف الأرض، shine ya sanya ku khalifofinsa a bayan ƙasa. Khalifansa na farko babanku na farko shine Adam. Sannan daga baya kowa ya zama khalifa, kowa zai ce wannan guri na ubana ne da kakana, to shikenan ya huta da sayan gurin kenan, wato nasa ne. Wannan zai ce ƙasanmu ne Najeriya, ƙasanmu ne ta iyaye da kakanu, to ya huta, ya huta a kore shi wata rana kai shi wata ƙasa kenan, ƙasar su ne. Allah shine ya mai da ku khalifofin wa'annan su mutu, wa'annan su gaji wa'annan, wa'annan su mutu, wa'annan su gaji wa'annan. Ja'alakum khala'ifa al-ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin. Allah ya fifita darajojinku, liyabluwakum fi ma atakum, don ya jarrabe ku cikin abin da ya ba ku ne, ya ga za ku aikata alheri da shi ko za ku aikata sharri da shi. Liyabluwakum ma atakum inna rabbaka sari'ul iqabi. Sai Allah Ubangijinka mai saurin sakamako ne kuma mai saurin sakayya ne ga wanda ya sabe shi. Wa inna shi Allah laghafurur rahim, mai yawan gafara ne. Allah ya mana gafara. Mai yawan gafara, mai yawan tausayi, Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya samu zauna lafiya a ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana imani mu da addini mu da ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana dukkan bala'o'i a ƙasar mu. Allah ya samu zauna lafiya. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya biya bukatan mu, ya biya bukatan waɗanda muke musu addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya kiyaye mu sharrori, Allah ya kiyaye mu sharrori. Zai hana mutum.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.